Ba za mu yadda a dinga hawa mumbari ana zagin mu da sunan wa'azi ba, in ji Musbahu M. Ahmad. Martaninsa ga malamin Izala wanda ya hau kan mumbari yake cewa 'yan fim 'yan iska ne, kuma 'yan maɗigo ne, kuma 'yan luwaɗi ne. Sai dai da yawa daga cikin al'ummar musulmi ba su ji daɗin wannan maganganu da malamai suke yi na kausasa ga ɓangaren musulmai ba. Tun da farko maganganun malaman dai sun yamutsa hazo a kafafen sada zumunta na zamani, inda yake cewa bai kamata a ce waɗanda ba su da tarbiyya su ne suke kallon alƙiblar al'umma ba, su fito musu da mafita wajen tallata musu da ɗan takara. Sai dai ɗaya daga cikin 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Musbahu M. Ahmad, ya fito ya mayarwa da wannan malami martani, inda yake nuna masa cewa ba za su yarda da irin wannan kalamai a kan mumbari ba, a fito a zazzage su, a kafirta su, in ji Musbahu M. Ahmad.
Kannywood, ‘yan iska, fetsararru, lalatattu, karuwai, kawalai, ‘yan luwaɗi su ne suke ba da mahangar menene ƙasar za ta yi. Su ake bawa kwangilar tallata shugabannin da za a zaɓa. Ƙasar da waɗanda suke mafiya lalata da fanɗara su ne waɗanda ake ainihin wato ɗauka a matsayin su ne mahangar al'ummar ƙasar.
Wannan magana ce ta ba wa mawaƙi Musbahu M. Ahmad damar mayar da martani ga wannan malami, inda ya nuna rashin jin daɗinsa ga wannan kalami na malami.
Ina so in ja hankalin mutane cewa lokaci fa yayi, wallahi ba za mu lamunci mutane su rinka hawa mumbari da sunan malinta suna cin zarafinmu, suna cin mutuncinmu ba, domin ba haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba. Babu wata aya ta Alƙur'ani da ta ce kai mutum ƙazafi. Hasali ƙazafi yana da hukuncin sama a addinin Musulunci. Sannan babu dalilin da za ku dinka hawa mumbari da sunan malinta, saboda muna girmama kalmar malinta mu a society ɗinmu na Malam Bahaushe, Hausa Fulani, muna girmama kalmar malinta saboda girmanta a cikin addinin Musulunci. To ba wannan dama ta sa muke yin shiru da duk abin da ake mana. Amma in ka ɗauki lalacewar Najeriya, kashi 60 na lalacewar ƙasar nan waɗannan malaman ne 'yan jari hujja masu da'awa da ci da addini, su suka lalata ƙasar nan. Wallahi ko ka fara ba zan ba. Kuna zuwa kuna gaya wa manyan ƙasar ne abin da Allah ya ce, kuna ɗauko musu ayoyin Ƙur'ani da hadisi kuna gaya musu. Idan kuka je gaban su, bukatunku kuke zuwa da su. Yawancin su iyayen gidanmu ne, muna zuwa mu zauna da su. Idan muka je da kan suna ce mana ku rabu da waɗannan malaman, ci da addini yake kawo su. Yawancin ku in kuka je gaban su, abu na farko da kuke fara bukatun ku, nawa aka bawa masallatai? Filayen masallatai nawa aka ba kuka cinye? Nawa kuke zuwa karɓi filaye da sunan makarantu ku cinye? Nawa kuke haɗa ake baku kuɗaɗe da sunan abin da ya shafi addinin Musulunci, sai dai a zo muku da kes kun raba kuɗaɗen a tsakaninku, kun cinye kuɗaɗen. Wannan abin na farko shi ya fara karya lagon manyan ƙasar nan, suke watanda da baitulmalin Najeriya, saboda ku Allah ya ce Annabi ya ce din bata tsorata ku ba, ku malamai. To ina kuma ga su jahilai ko mu iri irin mu da ba addini ba karatu muka yi na addini mai zurfi ba. Lalacewa ƙasar nan tana hannunku kashi 60. In an ɗauko duk wata gurɓacewa al'umma, kashi 60, muni mafi muni shine malaman da suka lalace, suke zuwa gaban masarauta, gaban sarakuna, gaban shugabanni da sunan bukatunsu, ba da sunan abin da Allah ya ce na addini da za su jagoranci al'umma ba. Sannan yanzu ba ku da wani abu akan mambarinku sai faɗa a tsakaninku, sai ƙananan maganganu, sai zage-zage, sai jifan wane da wane. Malami nawa na ji da kunne na yana aika wa malami dan uwansa akan mimbari, yana ce masa, yana zagin sa. Malamai nawa ne kuke wannan? Koyarwa manzo Allah ce? Haka aka ce addinin Musulunci? Sannan mutanen nan da suka taru suka je wajen hukuma ko suka je House Assembly ɗin nan, sun faɗa abin da ya kai su, ko kuma ba kwa wajen. Sun je ne sun ce ga abin da suka je. Idan ba ku yarda ba, me na kasafi kuma a dawo a haɗa kuɗin gora ana cewa fajirai, yan luwaɗi, yan kaza kaza? Wallahi duk malamin da ya ƙara hawa munbari ya zage mu, kafatanin mu, ya ce mana yan luwaɗi, Ya ce mana kawalai, ya ce mana fajirai, wallahi sai mun rama. Malamai nawa ne aka kama 'yan luwaɗi a ƙasar nan, da wasu sun tafi lahira? Da luwaɗi muka san su tun muna yara. Malamai nawa ne da sunan addini an kama su da matan mutane? Wannan abun ya isa, ya yi yawa. Kawai mutum sai ya rasa me zai yi, ba karatun ma ya gagare ku, ku zauna. Wallahi da yawa akwai malaman da suke na saura, ina saurara karatun su. In ka haɗa karatun da malaman mu da suka koya mana karatu da waɗanda muka ji iyayen musu ne, wallahi sai kaga kawai tatsuniya kuke zuwa kuke yi. Sai malami ya hau kan mumbari ya awa 2 ya sauka, wallahi tallahi ba za ka ƙirga adadin ayoyin Qur'anin da ya ja ya fassara su akan daidai ba, sai dai ka ji kawai soki burutsu da la'antar mutane. La'antar al'umma ake yi suka shigo addinin musulunci? La'antar al'umma sahabbai suka yi, la'antar al'umma manzo Allah ya koya wa mutane, amma haka suka shigo addinin musulunci? Ku zagi mutum haka kurun, ku ce mai dan luwaɗi, ba ku ga inda ya luwaɗi ba, ku ce masa kawali, bai kawalci yalka ba, haka kurun. Kuma duk wanda aka zo aka kama aka ce ya kawo inda ya ga luwaɗin nan ko kaza, ido ya raina fata. Saboda ƙasa ta zama ba doka, ba a neman haƙƙin talaka, ba ka da iko in ka je kotu ba za a bi ma haƙƙinka ba. To mu ma kotun mu mumbarin mu, duk mutumin da ya ƙara hawa mumbari ya tsine mana ya la'ance mu, za mu hau mumbarin mu na TikTok ko Facebook ko fim ɗin mu, wallahi mu zage shi mu tsine wa masa.